Yake fitowa ta taso, shikenan sai gari ya ta wayewa. To alfijir ɗin farko shi kuma haske ne ke tasowa haka, da ya taso sai ga kaman gari zai waye, daga baya sai a koma cikin duhu. Wannan shine ake ce masa alfijir maƙaryaci, haka Annabi ya kiraye shi. Alfijir na gaskiyan shine na biyu, wanda in hasken ya taso to zai ta budewa, ya ta budewa, shine har gari sai ya waye. To wannan alfijir in ya fito shine mai azumi zai daina cin abinci, kuma zai daina jima'i, zai daina ƙarya, zai kame daga yin wasu abubuwa munana har zuwa lokacin da ƙwallon rana da ta faɗi. To mun ce ƙwallon rana ba time ɗin agogo ake lura da shi ba, kamar yadda fitowar alfijir ba time ɗin agogo ake lura da shi ba, sai da in agogo ya bi wannan, amma wannan ba dai bi agogo ba, domin akwai wanda suke ɗaukan agogo suke cewa ƙarfe nawa. A'a, lalle yana da kyau ka gane ƙarfe nawa alfijir ke fitowa gwargwadon canjin lokaci, amma a lura da wannan abin da muke faɗa, faɗuwan ƙwallon rana ita ce, domin wani sai ga ƙarfe 6 alal misali da a sha ruwa, sai ce 6 ba ta yi ba, amma ƙwallon rana ya faɗi. To in fa ƙwallon ranan ya riga ya faɗi, to shikenan magana ta ƙare, sai ka sha ruwa, babu wani abu a kanka. Ina fata muna fahimta. Mun ce ƙwallon rana da bambanci da hasken rana. Hasken rana daban, ƙwallon rana daban, jan rana daban, ƙwallon rana daban. Ita ƙwallon ranan in ta ɓuya baka ganinta, to shikenan ka sha ruwa, ko ka ci abinci ko kar ka ci abinci, ko ka sha ko kar ka sha, azuminka lokaci ya riga ya ƙare. Ƙwallon ranan shi jan nan dama da a same shi tun da ranan ƙasa ta yi, yanda ta yi ƙasa wasu suna ganinta a can, ku kuma a nan ba kwa ganinta. Shari'a abin da ta ɗaura maka, ƙwallon rana in ya ɓuya to shikenan ka sha ruwa. To in ka yi wannan ka yi azumi. Abu na gaba dangane da azumi, ana buƙatan wato mutum ya lura wajen duba wata. Wajen duba wata ana dubawa ne ta gabar, ta gabar ake duba wata. Kowa zai sa idansa ya duba da yammaci. In an lura Allah ya sa an ga wata, shikenan. In ba a gani ba, sai aka samu mutum ɗaya ya gani ta yamma. Na nace na hada da fitowar alfijir ne, alfijir ne ta gabar, ina nufin ta yamma. Yawa, a dinga gyara mu. Ta yamma in ya fito ake duba, ta nan ake duba mene? Wata. Ina fata mun fahimta. In Allah ya sa mutum ɗaya ya gani, ya gane wa dukkan al'umma, babu matsala. Mutum ɗaya adili, musulmi mai mutunci, ba a tuhumansa da rashin ƙarfin ido, ba a tuhumansa da taɓin hankali, ba a tuhumansa da shaye-shaye ko iskanci ko neme-nemen mata ko wasu muna, mutumin kirki dai, musulmi wadda an yarda da mutuncin shi, sai ya ce na gani, kowa ya duba bai gani ba, to ya wajaba akan shugaba ya ce to jama'a, gobe a tashi da azumi, kana so ko baka so, tunda shugaba ya ce a tashi da azumi, sai ka tashi da azumi. Bai halatta ka ce kai sai ka gani da idonka. Me wannan aƙidan bai yi karatu ba, jahili ne. An fahimta da kyau? Yawwa, irin gardawan nan ne wanda zunzurutun Qur'ani ne, ba su fahimci addini ba, su suke irin wannan. An fahimci wannan ko? To mun wuce wannan matsalan. Sai matsala na gaba shine niyya. Niyyan azumi malamai sun yi maganganu. Manzo Allah ya ce babu azumi ga duk wanda bai kwana da niyya ba. To me kwana da niyya? Mecece niyya? Nufi a zuciya dan bautawa Allah da nau'in ibada kaza, misali azumi, dan Allah ne umarni, ina kuma so, na yarda, na imani da Allah, Allah ya sa ni in yi, dole kuma in yi. To wannan in ka ji a zuciyarka, to shikenan. Amma ba a cewa nawaitu kaza, na kulla niyan azumi na watan Ramadana. Wani ma har da shekaran sai ya faɗa, ya ce shekara na dubu ɗaya da ɗari kaza da ɗari kaza. Wannan duk bid'a ne kuma hauka ne, ba hankali a ciki. Allah yana duba zuciya ne. Alal misali, in bakin kai faɗa, zuciyarka bai amince ba, aikin banza ne. So da haka niyya a zuciya take, ba a furta ta. Kowane ibada niyya a zuciya yake, ba a furtawa. Na'am, sai abu na gaba shine dangane da niyya din. Idan mutum ya kulla wannan niyya, to shikenan. To yaushe ake kulla niyya? Mun faɗa da daddare ne. To amma akwai wanda zai samu kansa a ruɗani. Alal misali, Mun kwana ba mu ga azumi ba, ba mu ga wata ba. Da safe muka samu labarin ai an ga wata. To yanzu ko ka ci abinci ko baka ci abinci ba, ko ka sha abin sha ko baka sha abin sha ba, ko ka yi jima'i da iyalinka ko baka yi jima'i da iyalinka ba, yanzu da safe ko yanzu da rana bayan mun ci abincin rana, ko yanzu da yamma bayan mun ci abincin yamma, mun yi komai muna cikin walwala, ka gama shan ruwanka, sai aka ce an ga wata. To yanzu da ka rufe bakinka ne, daga yanzu niyyarka da ta fara, sai ka ci gaba da azuminka. Ka yi azumin awa 1, sai a sha ruwa tare da kai, ba wani matsala, kuma ba za ka biya bayan sallah ba. An fahimta? Saboda yanzu ne ka samu saƙon. Ina fata mun fahimta, yanzu ne saƙon ta zo maka. Matsala na gaba shine tafiya. Idan mutum zai yi tafiya, ya halatta in da ka yi tafiya, asali in matafi ne, ka sha ruwa. To amma malamai sai suka yi bayani guda uku. Na farko, akwai matafiyin da wuya dai sha a azumin, a tafiyar zai sa azuminsa ya sha wuya kenan. To in yayi azumi yayi daidai, in ya sha ruwa shi yafi, shan ruwan shi yafi azumi, amma in yayi azumi ba laifi. Akwai wanda tafiyarsa akwai wuya. To idan tafiyarka akwai wuya, so akwai wuya, to wannan wuyan da zaka sha a cikin tafiyarka, in kai azumi ai akwai sauƙi kai. In kai azumi yayi, in ka sha ruwa yayi, amma azumin shi yafi saboda babu wuya a tafiyarka. Mutlaqi tafiya dai akwai shan ruwa. Na uku shine wanda zai yi azumi yana tafiya ya yi mummunan shan wuya ta yadda zai cutu, to yin azumin ma haramun ne a gare shi. In yi azumin ma haramun ne, kai aikin haramun. Ina fata mun fahimta. Wannan duka ba na kawo hadisai ba, Bukhari da Muslim ne duka. Musamman hadisin Anas dan Malik, ya ce mun yi tafiya da manzo Allah, a cikin mu akwai mai azumi, akwai wanda baya azumi. Mai azumi baya aibanta mara azumi, mara azumi bai aibanta wanda yake azumi, kowa ya halatta kenan. Sai kuma mutumin da manzo Allah ya zo yana tafiya akan hanya, ya ga an masa rumfa ana ta masa fifita ka an dai mutu. Annabi ya ce me ya faru kuka taru a kansa? Suka ce wallahi azumi yake ya ji wuya. Sai manzo Allah ya ce ai ba bin Allah ba ne a azumi ka je ka sha wuya ana maka fifita, ka tashi ka sha ruwa. So ka gan akwai shan wuya sosai, haramun ne kai azumin tunda annabi ya hana. To sai abu na gaba shine miskila na tafiya din. Idan yaushe ne mutum da ya sha ruwa? Misali yau zan yi tafiya, to ya halatta kuma yi azumi a in sha ruwa. To ba za ka sha ruwa daga gida ba har sai ka bar garinku, ka fara ganin gidajen babu, ka bar ganin gidajen garinku, yanzu sai ƙauyukanku ne. To shikenan yanzu sai ka sha ruwa. Domin kana iya cewa ba dan yi tafiya kuma in sha ruwa, amma kuma tafiyan ba ta yi ba. To kaga baka sha ba, baka yi azumi ba kuma ka sha ruwa. Sai ka bar garinku tukunna kafin ka sha ruwa. Sannan matsala na gaba shine dangane da wato rashin lafiya. Ya halatta a yi mun allura, ya halatta a ɗaura mun ruwa, ya halatta a ja jinin jikina. Wannan duk ya halatta kuma bai karya azumi ba, bai karya azumi ba. Me dalili? Wannan ba illa ba ne, sai dai in azumin da wato sai dai in alluran da yake ɗauke da sinadari na abinci, kama abin da allura akwai wanda ake maka shi wanda yake ɗauke da sinadarin abinci. Ina dakto na gan shi, Dakta Nafiu, akwai alluran ai wanda yake ƙarfafa jiki. To duk alluran da ake yi wanda yake ɗauke da ƙarfafa jiki ko abinci ne a cikin shi kenan, to yana karya azumi. Akwai ruwa da ake ɗaurawa wanda yake ɗauke da sinadarin abinci ya ƙarfafa jiki, to duk wannan yana karya azumi. Amma ruwa wanda baya ɗauke da sinadarin abinci ko alluran da baya ɗauke da wannan, in an yi maka bai karya maka azumi ba, an yi ne kawai don magani. Ɗiga ruwa a ɗiga magani a ido, qatratul ayn aw ad-dubur aw al-anf aw al-udhun, ɗiga magani a ido ko a kunne ko a hanci ko a dubura ko a farji, wannan baya karya azumi, wannan baya karya azumi. Ina fata mun fahimta. Wannan ba matsala ba ne, baya karya azumi ko da ka ji makakin shi a wuya, ba matsala ba ne, malamai sun ce ya halatta. Haka wanda yake asma ba laifi zai iya amfani da wannan bukhakhatin rubu, wato wannan me sunansa, inhaler, wanda ake shekawa a hanci a baki, wanda zaka mai asma ya je buɗe bakin sa ya daddatsa, wannan ba matsala, baya karya azumi. Haka wanda zaka shaka dan mura, Shi ma inhaler ko? To shi ma baya karya azumi. Wannan duk ba matsala bane, mai azumi zai iya amfaninsa da shi, ba mushkila bane. Sannan matsala na gaba shine akwai maganin da ake harbawa a dubura ko wanda ake harbawa a farji, kuna ce masa pap smear ko? To wannan shi ma baya karya azumi. Ina fata mun fahimta, ba mishkila bane kwata-kwata wannan. Mun yi magana akan cewa jan jini a jikin mutum dan a ƙara ma wani, kai da aka ja jininka bai karya maka azumi ba, amma wanda za a sa masa jinin shi kuma azuminsa ta karye, saboda jini abinci ne ko? Ai ya shiga jikinka ne. To yanzu tunda an baka wani abin da zai ƙarfafa maka jiki, ya zama abinci, don haka wannan ba matsala bane, ba matsala bane. An gane? Da haka azuminka ya riga ya karye saboda an saka maka jini a jikinka. Sannan matsala na gaba shine akwai ababen da sun yi kama da su karya azumi amma ba sa karya azumi. Daga cikin na faɗi wa'annan, akwai ƙura, wanda yake aiki da abin da ya shafi ƙura, kamar mai niƙan injin gari zai yi ta niƙansa, ba matsala ba ne. Kamar wanda yake sai da siminti ko wanda yake sai da gari, fulawa da ire-irensu, to duk waɗannan mesin azuminsu bai karye ba, wannan ba illa ba ne. Sannan daga cikin matsalan da ya kamata mu sake lura shine tozali. Wasu sun ce wai in an shafa yana karya azumi saboda in kai kaki yana fito a ciki. Annabi yana yin tozali a azumi, wannan ba matsala ba ne. Sannan matsala na gaba, aswaki, ko da itace ɗanye ko da itace busasshe, ko mai taste ko mara taste, in an sa a baki, ko da brush ne da a saka masa makilin a goge baki, ba matsala. Illan shine ya wuce makogwaro a haɗiya. To ai da ka wanke ne kuma ka zubar, kana iya karewa bai wuce ba kuma ka wanke bakinka ka zubar, wannan ba matsala bane, domin manzo Allah yana yin aswaki yana azumi. Wasu suna cewa ai mai azumi idan yayi azumi bakinsa tana wari, don haka Allah yana son wannan warin. Warin kala biyu ne. Akwai warin bakinka na kazanta, ai akwai shi ko? Dan wanda ya bar bakinsa daga jeje ce ai Allah yana so miyan kukan, ai ba wannan ake nufi ba. Ai abin da ake nufi shine warin da yake fitowa daga cikin mai azumi. Shine manzo Allah yace a hadisul qudusi: la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah yawm al-qiyama min rihil misk. Warin bakin mumini, wato warin bakin mai azumi, Allah yana so, ya fi masa daɗi ma fiye da ƙanshin turaren almiski. To warin da yake fitowa na cikinka, baka ci ba baka sha ba, hanjinka ya dinga shaƙe mara daɗi, to wannan in kana azumi ya fito baya karya azuminka, azuminka tana nan, ba matsala bane. Ina fata mun fahimta. Amma aswaki za ka yi ka wanke bakinka, ko dan ku yi hira da iyali, ko dan ka yi magana da mutane, saboda kar a ji warin bakinka. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. An fahimta? Domin in mutum kazami ne, da ka gane bambancin warin cikin shi da kuma warin da take fitowa akan doron bakinka. Wani ko ba azumin ake yi ba, da safe in ya tashi, karantarwar musuluncin nan baya yi. Annabi yana tashi baya komai sai aswaki. Kana tashi kar kai komai, nemi brush wanke bakinka. Mace kar ta yi komai sai ta wanke baki. Shine tarbiyya, shine zaman lafiya ma da lafiyan haƙwaranka. An gane wannan? Yawwa, to yana da kyau mutane su dinga wanke bakin su. Da ko wanda kuna magana daga nesa kawai bakin shi wani irin gunnusuru yake yi saboda zunzurutun kazanta. To Allah ya sauƙaƙa. So matsala na gaba shine abin da ya shafi mace mai al'ada. Wannan kan sananne ne, mai al'ada da ta yi azumi, in ya ma'ana mai al'ada ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba, daga baya kuma za ta biya azumi amma ba za ta biya sallah ba. To mishkila na gaba shine idan mutum ya yi niyan yin azumi sai ya yi suhur, ya yi abin haka, sai ya yi niyan azumi sai ya yi suhur, da ya yi suhur to shikenan sai bacci ya kwashe shi, ko kuma ya suma, ko aka yi masa allurar da take ɗauke hankali, bai farka ba sai da rana ta faɗi. To shikenan azuminsa lafiya kalau, ba zai biya ba, ba wani matsala. Ina ga kamar an fahimci wannan ko? Ba zai azumi ba, ba zai biya bayan sallah ba, kuma azuminsa ta yi, kuma ba zai biya wannan sallolin da suke kan shin ba. Me yawa ana fahimta? Tun daga asuba baka yi ba, azahar wannan yinin ma gaba ɗaya baka yi sallah ba, kuma kana azuminka, to azuminka ta yi, duk waɗannan salloli guda biyar ɗin ba sa kanka, saboda an ɗauki alƙalami a kanka yanzu. Lokacin sallan nan da ta yi na asuba ba alƙalami a kanka, azahar ba alƙalami, La'asar, magariba, isha'i, duk babu alƙalami a kanka. Wace sallah ka farka a time ɗinta, ita ce alƙalamin ya dawo kanka. Idan mutum ya rasa kan hankalinsa ta hanyar hauka, duk hukuncin ɗaya ne. Amma malamai suka ce in kai ka haukatar da kanka da gangan ba tare da wani lalura ba, kai shaye-shaye, to duk alƙalamin yana kanka, Allah bai ɗauke ba. In ka mutu Allah sai ya tambaye ka waɗannan abubuwa. Allah ya kare mu. Da haka shi yasa yanzu akwai 'yan shaye-shaye suna nan akan irin wannan tsari. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah amfanar da mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi, ana tunatar da ni akan maganar neman taimako. Kun san muna da wato gidan rediyo, Albishir Rediyo, sabon rediyon nan da aka buɗe. Mun kai wani ɓangaren kuɗi, amma yanzu akwai sauran naira 150,000 wanda ake nema. A iya tunanina, layi ɗaya, wato cikin masallacin da nake nufi, za su haɗa wannan kuɗin, tunda masallacinmu mai girma ne, jama'an da suke cikinta ba ƙaramin mutane ba ne, balle wanda suke waje. Kowa in ya bayar da naira 200 biyu, wannan kuɗin da ya samu yau kawai. Balle akwai wanda za su danna zuciyarsu su bayar da 1,500, uku, ya yi sama, ya yi sama da 1,000, za a tara wannan kuɗin kuma za a kai. Ban ga amfanin kuɗin mai hali bai taimaki addininsa ba. Ban ga riba a cikin taimakon da zan yi bana baɗi zan mutu ba. Ban ga riba a cikin kuɗin da nake riƙe da shi in je in kashe shi a kati. Ba zan ce katin banza ba, amma ta yi kusa ta zama banza, data ta banza. Ban biya wannan kuɗin ba, haƙƙi ne a kanku. In dai tafsiri za mu yi da karatun Alƙur'ani ta watsu cikin jeji, wajen da ɗan ƙauye ba yi da sabis ɗin data ya kalla ko ya ji, sai dai irin indan ƙauye ƙaramar waya, mu taimaka masa mu shigar masa da karatu daga inda yake a gindin bishiya ko a gonansa, ko matan ƙauye su saurari irin wannan karatu da muka yi. Kai kana da shi baka taimaka ba, anya ba za ka yi tunanin cewa Allah zai tsine wa albarka wa kuɗinka ba? Kai yanzu ka tambayi kanka, anya akwai cikakken imani? 200 ga ta amararka. Ina son a zaga nan, tashi Malam Jamilu, a zaga nan, masu kuɗi a cikin marar ku kuna nan da yawa, ku ciccire 200 ku saka. Dakto, ka yi allura yanzu kuma ka yi allura wa mutane da hulanka, tashi ka zaga. Kai ma tashi, kewaya layi layi. Yawwa, daga can ga kwandonmu. Malam Umar, tashi, naga kana cirowa, jefa naka a hulanka, ka zaga kuma. Ku yi aikin Allah, ku taimaki kanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ka yadda ka raina aikin alkhairi komin kashinsa, ko da a ce ka haɗu da ɗan uwanka da sakakken fuska. Arna, arna masu cewa Allah uku, kar su fi mu. Arna masu cewa Allah uku, kar su fi mu. Mu masu cewa Allah ɗaya a masallaci, masu addinin Allah, addinin gaskiya, kar muna yin baya. Za su ciyar da dukiya su je wuta, mu mu ciyar mu je aljanna, kuma sannan mu muna nauyi. Kar mu yadda da wannan. Lokacin da ka tashi zaka bayar, in dai zuciyarka ce fara ce garau. Yanzu da nake wannan maganan, shedan yana tare da ku, zai ziga ku. Da haka in ka danna zuciyarka, ka danna zuciyarka, ka yi ta maza ka jefa, ka tafi abinka, Allah zai kawo ninki. Jama'a, Kar ku ke raina duk abin da zai kawo maka nasara duniya da lahira. In ka danna zuciyarka ka jefa 1,000, me aka yi aka yi 1,000? 1,000 sau nawa kake kashe ta a wuni? So nawa kake kashe wannan kuɗin da aka buƙata a wuni? Ka lura in ka hana baka bayar ba, in ka tashi da wannan kuɗin, ka lura ta hanyar da za ta ƙare. Ka lura ta hanyar da za ta ƙare. Za ka sa kati ne, kati za ka saka, ka lura kiran da za ka yi ɗin. Za ka je ka yi wani abu da shi ne, lura da abin da za ka yi da shi ɗin za ka yi. Amma wannan ɗin ita ce alherinka. Akwai wanda ya yi shekara 40 yana sallah, wallahi sallan da kake yi gabaki ɗaya ba za ta karɓu ba. Wani aikin alheri ƙanƙani shi dai shigar da kai aljanna. Kar ku manta da matan da Allah ya shigar da ita aljanna dan karuwa, Allah ya shigar da ita aljanna dan dalilin kare. Kare dai abun banza, ya zo yana jin ƙishin ruwa a gindin rijiya. Wata karuwa ta zo ta gan shi yana kama taɓo yana matsewa a bakinsa yana tsotsar ruwa. Sai ta cire huffinta, sai ta cire ɗan kwalinta, ta yi guga da shi, ta ɗibo ruwa ta sa masa ya sha. Manzon Allah ya ce dan wannan Allah ya shigar da ita aljanna. Akwai wadda ta bar kyanwa akan kyanwa kawai Allah ya shigar da ita wuta. To muna roƙon Allah ta'ala ya shigar da mu aljanna da ayyukan alkhairinmu. Na ga an zaga notice muka bayar, amma abin da aka samu bai yi ba. Allah ya kai mu wata juma'a. Wanda suke da hali, Allah ya taimake ku, ga account number daga duk inda kuke, ku yi ƙoƙari ku yi aikin Allah. Wa'azin da duk aka yi aka watsa, wani ya musulunta ba mu sani ba. Wata mata a gida muka karantar da ita addinin Allah, ba kai ba mu sani ba, can kai ma baka sani ba. Wannan wa'azin da na yi ɗin, ladan da aka bani shi aka baka. Kamar yadda in ka ga ana gina masallaci, in ka ba da block ɗaya, Allah zai rubuta maka ka gina masallaci. To Allah ya ba mu wannan ladan, Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Wanda duk ya bayar, Allah ya yalwata masa. In ɗan kasuwa ne, Allah ya ƙara ƙarfin tattalin arziki. Wanda mai sana'a ne, Allah ya ƙara maka kwastoma, Allah ya buɗa maka ƙwaƙwalwanka. In makanike ne, kowane sana'a kake, Allah ya taimaka maka. Ma'aikatan gwamnati kuma, wanda duk suka bayar, Allah ya ɗaukaka ku a wajen aikin ku, ya ɗaukaka level ɗinku, ya sa ku mulki wajen da kuke, ma'aikatan da kuke. Allah ya sa wanda kuma suka yi ritaya, Allah ya kwata musu pension su da gratuity. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Assalamu alaikum.